Mai saurare, barkamu da wannan lokaci, sannu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Shimfiɗar Aurena, wanda fasihin marubuci MIM ya wallafa shi. Ga mu a babi na huɗu. Sunana Muhammad Ai Muhammad a soke lefe da nake karanto mana shi sannu a hankali. Amma idan wannan ne farkon zuwanku tashar Tarimi Online TV, to ku danna mana subscribe da liking, sannan ku danna alamar ƙararrawa don sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma a yanzu haka littafinmu mai suna Ki San Kanki, tun daga na ɗaya har zuwa babi na 21 mun kammala shi, yana nan a wannan tasha ta Rimi Online TV. Kuna da damar bibiya domin saurararsa tun daga farko har ƙarshe kenan. Idan ba ku manta ba, mun kwana ne a daidai lokacin da bazawarar da suka daidaita da kyakkyawan saurayi ta kira wayar shi bai ɗaga ba, ta kuma taho gidan Hajiya Yalwa mai dalilin aure da nufin samun gidansu domin ta je, wanda hanya ta hango shi ta yi ta kwarara mishi kira, amma sam bai amsa ba. Ta nufo inda yake. A daidai nan muka kwana, yanzu kuma shirin zai ɗora da yardar Allah. Wannan bazawara duk da tana hango kyakkyawan matashin da suka yi alkawarin aure tare, amma kafin ka ce kwabo, bayan wucewar motocin da suke kai kawo a kan titin da take ƙoƙarin tsallakawa, sai ta neme shi sama ko ƙasa ta kuma rasa shi. Abin da ya tayar mata da hankali kenan, inda ta zaro wayarta ta ci gaba da kiran shi. A wannan lokaci wayar tana shiga, amma kwata-kwata an ƙi a ɗaga. Haka dai ta karkata akalar tafiyarta ya zuwa gidan Hajiya Yalwa mai dalilin aure. Idan ba ku manta ba, Muhuja ta saka ruwan zafi a buta, ta kuma zuba ɓawon ayaba a cikin wata butar inda ta adana ta, duk da nufin rage raɗaɗin da ke damunta tun daga kasancewa a shimfiɗar aure ita da mijinta Mujahid, wanda hakan ya jefa ta a cikin matsananciyar damuwa, kuma ta tsani Mujahid ɗin. Ko magana shi ta ji sai ta ji hankalinta ya yi matuƙar tashi. Ko a daidai lokacin da Mujahid ɗin ya dawo gida, tana ɗaki, amma sallama yake yi kwata-kwata bata amsa mishi ba. Kawai ta bararraje ne a kan gado, kuma ta ja ƙofar ta kulle. Abin da ya sanya Mujahid ɗin cikin matsananciyar damuwa kenan. Ganin a lokacin da zai fita sun rabu cikin nishaɗi, to amma shin me ke faruwa da za ta rufe ƙofa, kuma alhalin ya leƙa ta windo ya gano ta a kwance? Zuwa yi bakin windon yana faɗin, "A amarya, tun yanzu har kin kwanta, ko dai baki da lafiya ne?" Ko kallon shi bata juyo ta yi ba, sake faɗin, "To ki buɗe min ƙofa in shigo ki kwanta a kan cinyata." Wata shashshekar kuka ce mai tafiya da hankali ta fara amsawa cikin ɗakin. Abin da ya sake dugunzuma zuciyar Mujahid kenan, ya shiga fargaba da tunanin shin mai ke faruwa. Ko dai Muhuja ta ɓoye mishi ne, dama ba ta ƙaunar shi. Sai da ya daɗe yana ƙoƙarin lallamarta, sannan sannu a hankali ta dawo ta buɗe mishi ƙofa. Yana shiga hannunta ya riƙe, jikinta ya ɗau zafi, karkarwa kawai yake.
Ya ce, "Amarya, me ke damunki? Mu tafi asibiti." Girgiza mishi kai ta yi, ta ce, "Kawai ka ƙyale ni, ina jin dai ɗan zazzaɓi ne." Haka dai suka wayi gari cikin rashin jin daɗi kwata-kwata. Muhuja ba ta so Mujahid ya kasance a kusa da ita. Abin da ya faru kenan bayan dawowar Mujahid cikin gida. Mujahid kafin ya taho gida sai da ya biya ta wani wajen abokin shi, wadda ya taya shi murnar aure da cewa, "Oh, amarya ta fara barinka kana fitowa kenan." Don haka ya ɗauko wani ƙullin magani na gargajiya ya bashi, ya ce masa, "To ni ga gudunmawa ta, idan Allah ya sa ka koma gida sai ka ci da yaji." Wato abin nufi ba wai yajin zalla ba, ka sami tsire mai yaji kai ka dangwalar shi garin maganin, kana haɗawa da shi kana ci. Na baka labarin amarya babu raini tsakanin kai da ita. Dama Mujahid yana ɗaya daga cikin mutane masu ƙarfin sha'awa, to kuma ina lafiyar kura. Balantana ya haɗa da wannan magani. Tunan kafin ya iso gida ya biya ta wajen mai tsire, ya aiwatar da abin da abokin shi ya bashi. To fa daga nan ya ji ba zai iya tsayawa ko ina ba, duk da ya tsara zai bi gidaje da yawa a gaisa na abokai da yan da abokan arziki, amma ya je na kai tsaye gida ya nufo, kuma ya zo ya tarar da wannan jalala. Abin da ya saka shi a cikin damuwa kenan, ya kasa samun nutsuwa kwata-kwata. A dole ya shiga banɗaki ya watsa ruwan sanyi, sannan ya shigo ya yi dabarun da za su sake kwantar mishi da sha'awa. Mujahid da azumi ya tashi, domin an ce azumi yana rage kaifin sha'awa ga ɗa namiji ko kuma mace. Hakan ya sa ya tashi da azumi ba tare da shiri ba. Babu shakka Moja ta yi mamakin yadda ta ga mijin nata ya tashi da azumi, ba sitta Shawwal ba, ba kuma Ramadan ba, sannan kuma ba ranar Alhamis ba ko kuma Litinin. Bayan ta ɗan dawo hayyacinta, ganin ya ce mata yana azumi, wani farin ciki ne ya mamaye ta. Kalmar da ta fito daga bakinta ba tare da ta sani ba, ta ce, "Allah ya sa kai ta yi." Dariya yi, "So kike kullum ne ka azumi? To na azumi ma ai za a sha ruwa." Ta ce, "O, haka ne fa, don Allah ni ina son wata alfarma gurinka." Kalmar da ta faɗa kenan a lokacin da ta tashi ta koma gefen kujera ta zauna. Tashi ya yi matsa kusa da ita. "Wace irin alfarma? Me kika nema kika rasa? Duk abin da kike so a tattare da ni naki ne." Moja ta ce, "Ni ka koma inda kake, in dai kana so na faɗa maka alfarmar da nake nema a gurinka." Dariya yayi ya ce, "O, ba kya son zauna kusa da ni, kora ta kike yi? To sai in tashi in bar gidan ma." Jawo shi ta yi ta riƙe rigar shi, "Wallahi tsoro nake ji, babu inda za ka fita ka bar ni." "Tsoro? Ga haske, ga TV. To shikenan, zan ce wa kanwata ta zo ku kwanta tare." Tab, Allah ya kiyaye wani ya zo ya kwana a gadona in ba kai ba. Murmushi ya yi na wani jin daɗi, ya sake kallon da ya ce, "Oh, amma kike korata? To bari ma ki gani." Sake riƙe shi ta yi, inda ya juyo ya riƙe hannunta ya ce mata, "To faɗin na ji, amma har yanzu na ji jikinki da zafi. Hanya kin sha maganin da na karɓo miki kuwa?" "Wallahi na sha, ni wallahi ba na son shan maganin ƙwaya, wahala haɗewa yake mun." Cikin shagwaba take faɗin haka a daidai lokacin da kanta yake kan cinyoyin shi. Ta nan ne ta sake fuskantar ƙarfin sha'awar da Mujahid yake da shi, wanda zumbur ta miƙe. "Ya kika miƙe?" "Oh, Allah fa in ba kya Ta yi shiru, ta ɗauki hannunta mai laushi ta rufe bakin Mujahid. Sannan ta ce mishi, "To me kake so?" Buɗe bakin Mujahid ya ce, "Ba komai nake buƙata a gare ki ba face kawai abin da ya afku jiya ni da ke shi nake so, in dai da hali ba zan takura miki ba." Muja ta ce, "Don Allah, dama alfarmar da zan nema a gurinka kenan. Don Allah kar a sake yin abin nan, ka bari sai na girma." Wata dariya ya yi wadda har sai da na tsakar gida ya ji amsa aman muryar shi. "Yanzu ke yarinya ce? Shekarar ki nawa?" "Allah, shekara ta 16, kuma sai aka ƙara biyu a kai. Daga nan shine abbanmu da ya ce wai an ƙara ɗaya da ake lissafin shekaru na. Ka gani yarinya ce, don Allah ka ƙyale ni." Mujahid ya ce, "To shikenan, amma kina so ne ka bin matan waje ne? Ba kya so ne ka kasance da ke?" Wani zazzaro idanu ta yi ta ce, "O, ni da ko kishiya ba na so shine zaka bi wasu matan a waje? Allah ya shirye ka, Allah ya kiyaye. Tab, wallahi ba zan yarda ba, kai ni ban ma zan sake yarda ka sake fita ka kai magarba ba, baka dawo gida ba. In ko ba haka ba, Allah sai ka ga na biyo ka har wajen aikin naka." Cikin shagwaɓa da shekar kuka take faɗin wannan magana. Shi kuwa Mujahid, a duk lokacin da muryarta ta canja, ji yake tamkar ya haɗiye ta. Wani sabon yanayi yake sake tsintar kanshi. Mujahid sunkuyawa ya yi, ya ɗauke ta hannayen shi guda biyu, ya nufi uwar ɗaki, wato gurin da shimfiɗar aurensu take. Faɗi take "Ni ba na so," tana cicijewa tana wawatsa ƙafarta, amma haka dai ba ta sami nasarar sullubewa daga hannun shi ba. Ya shiga da ita ɗaki, ya kashe fitila, sannan kuma ya rufe ƙofa. Duk da tana ɗan wani ihu kaɗan kaɗan, amma kwata-kwata ya toshe kunnen shi ya kuma ja gilashin wundansu. Abin da ya afku kenan daga ɓangaren Mujahid da amarya Muhujja. Bayan gari ya waye ne Muja ta kasa tashi kwata-kwata daga kan shimfiɗar aurenta. Sai Mujahid ne ya ɗauke ta ya tafi da ita ya zuwa banɗaki. Dama ya ɗumama ruwa, ya yi mata wanka da tsarki, sannan kuma ya ɗauki tawul ya tsantsame mata jikinta. Sannan ya ɗauko ta ya dawo da ita kan doguwar kujerar da ke falo, wanda dama tuntuni ya haɗa ti a cikin flas, ya aje kofuna gefe da gefe, kuma madara ce ta ruwa da kuma kayan shayi, wadda dama shi Mujahid a rayuwar shi yana son shayi mai kauri, wanda da safe shi kawai yake sha ba tare da sai ya ci komai ba, sai dai idan Muja ta matsa ne yakan ɗan ci biskit. Sannan idan ya fita kamar misalin ƙarfe 12 yakan dawo gida ya ci abinci, sannan ya koma wajen aiki. A yau Mujahid shi ne ya gudanar da dukkanin ayyukan gida, ganin yadda Muja ta galabaita. Lallai abin ya zama ciwon ciwo kenan. Shi Mujahid babban ciwonsa ƙarfin sha'awa, ita kuwa Muhuja babbar fargabar ta kasancewa da ɗa namiji, domin duk lokacin da aka kwanta da ita sai ta yi rashin lafiya. Amma kuma hakan yana da alaƙa da wata larura da take damunta, wadda take siffantuwa da ciwon sanyi da kuma wani ƙari da ake zargin ya toshe mata gaba, wato farjinta bai kasance irin na kowace ɗiya mace ba. Wannan shine abin da yake faruwa, kuma ta gaza faɗa wa kowa, wanda Mujahid ɗin shi kawai dai yana biyan buƙatar shi ne, amma ita tamkar ta suma haka take ji. Duk da mahaifiyarta tun tana gida ta kasance idan za ta yi menstruation, wato jinin al'ada, Muja takan shiga mummunan hali wadda wani lokacin ma har take suma idanta ya kafe. To amma duk an yi bakin ƙoƙari ba a gano menene sahihiyar matsalar ba, inda aka yi ƙoƙarin gwada na gargajiya, sai dai ba a faɗa wa Mujahid larurar da take tattare da Muhuja ba. Haka aka yi auren. A yanzu haka Muhuja bayan ta ɗan kurɓi ruwan ti da Mujahid ya tilasta sai ta ɗan ɗumama cikinta. A guje ta fito waje ta fara keta mai, wanda ya tayarwa da Mujahid hankali matuƙa. A guje shi ma ya fito ya biyo ta yana faɗin, "Sannu amarya, sannu." Wata tsohuwa ce ta shigo ɓangaren Mujahid a guje tana faɗin, "Yiriri yiriri, Allah ya sanya alkhairi." Wata kunya ce ta lulluɓe Mujahid nan take ya tafi ɗaki ya bar Muhuja tare da wannan tsohuwa. Ita ma Muhuja ji take tamkar ta keta ƙasa ta nutse ciki. Abinda tsohuwar take faɗi shine, "Allah ya albarkaci rayuwarku, muna taya ku murna matuƙa." A daidai lokacin da Mujahid ya ɗauko mukullin motar shi ya kuma kama hannun Muhuja ya ɗora a kan kafaɗar shi, tana takawa a hankali ko takalmi a ƙafarta babu. Gareji ya nufa ya sanya ta a mota, sannan ya dawo ɓangaren shi ya shiga ya kuma kama hanya da nufin zuwa asibiti wadda suke ganin likita. Ita kuwa wannan tsohuwa dariya take tana shewa tana abin nema ya samu. Abin da ya faru kenan a daidai wannan lokaci. Sai dai abin tunanin nan shine, shin Muhuja batan wata ne ko kuwa ciwon da yake damunta ne na gabanta ya assasa wannan amai da kuma wannan zazzaɓin? To masu saurare, gashi mun kwararo kuma lokaci ya riga ya cin mana. Sai ku biyo mu a babi na 5 domin jin yadda za ta kasance da kuma irin magungunan da Muhuja za ta yi amfani da su wadda kuma zai amfane ku. Ga masu son a rubuta tarihin rayuwarsu ko na ahalinsu ko kuma wani muhimmin abu da suke so a rubuta sannan a karanta ya zama na saurare, kuna da damar tuntuɓar mu a kan 07034535578. Saduwar alkhairi. A madadin mawallafin wannan littafi MIM, sai kuma kamfanin Rimo Online TV da suke ɗaukar nauyin kawo muku. Ni da nake karantuwa sannu a hankali, Muhammad Ai Muhammad a soke lefe nake cewa mu haɗu da ku a babi na 5. Saduwar alkhairi.